Hallau kuma wata sabuwar dokar haraji a Nijar bayan wadda muke kuka a kanta. Hallau kuma an ƙara saka wata dokar harajin a Nijar. Shin ya kuke gani ne?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan alkhairi zuwa gare ku masoya Nabi Rahama. Ga harajin da waɗansu ministrori suka ɗauka suka kai asambile a samu shi hannu domin a samu kuɗin shiga. Ba ruwansu da ya talaka zai yi da wani sauransu. Kuma an sa hannun, sun matsa an takura sai da aka sa hannun. Gashi nan, farko ma'aikatan gwamnati za a riƙa cirewa daga albashinsu, ba ma sai an tambaye su ba insha Allah. Na biyu, masu masana'antu irin shaguna, wane ne da waye dai, dama ai ana fitanta, amma ina ga za a ƙara ne a kai. Masu sana'o'in hannu, abin da ya shahi teloli, masanni da wani sauransu dai, sana'o'in hannu, haɗin kabu kabu, masu adaidaita, duk ku ta kanku. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan kamfanoni na cikin gida su ma za a ƙara musu haraji baba. Kamfanonin duk wanda suke aiki suna abu ne wanda talaka zai amfana, amma an sa hannu in aka ƙara musu haraji akan kayan da suke yi a cikin gida, kuɗi za su ƙara musu, talakoki su ƙara amfana. Sana'o'in hannu haka, ma'aikata haka. To masu ƙadarori, filaye da wani shaguna da wani waye, su ma da su a ciki, an ce sai sun biya haraji. Masu saye da sayarwar kaya su ma an ce insha Allahu da nasu haraji. Babu duk wanda zai so kaya ya kawo ba a mai haraji ba, insha Allah talaka zai dan ji daɗi in ba a matsi dama ai ana yi insha Allah. To amma in aka ƙara a wannan, talaka wallahi zai dan abun shi kuma mai saye in dai ba wannan ba ne. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace. Amma muna kira dan Allah Abdurrahman Tchiani, wasu ministocin na adiba su, billahi lazi ba sun zo ba ne dan talaka, kawai an tura maka su ne. Mun sani 'yan siyasa ne, lokacin demokarasi ba su da damar yin wani abu domin sun san akwai 'yan adawa da wanda za su soke su da cewar. To yanzu sun ga mulki ne na soja, babu 'yan adawa, wanda 'yan adawa wanda adda kwai ma duka kun hurgita su. Billahi lazi duk sun tsorata, ba mai cewa uffan a Nijar. 'Yan diaspora su maimakon su riƙa abin nan, in an yi daidai ku riƙa dan hutuwa ana abin nan, mutane su fahimta ba su haɗi. To sai suka yi aiki da wannan dama, yanzu sai su yi abu sun san kai tsaye ba wanda zai ce musu dami. Baba, yanzu tabarma ɗan ƙasa, yanzu lebura zai hota ya shigo da yar tabarma, sabuli ko wata matala, wallahi duwanye su tare sai ya ce sai ya yi duwanye, alhalin ka sayo ba sayowa kai dan ka saida ba ko wani wane ne. Kuma da kayi magana baba sai a ce a kama ka a ɗaure. Tabbas muna tsoron ɗarmin nan, wallahi tsorace nake da ɗarmi, ina tsoron arhina, amma ɗarmin Allah baba a riƙa tuna shi nan da shekara 100, billahi lazi baba wanda ya san ka ma ya mance ka, sai dai an gwada hotonka bakka nan bana nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba da ikon gyara. Amma tabbas waɗansu ministocin daga ciki wallahi ba na arziki ba ne, don ba su son Nijar, ba su taɓa kawowa cewar waɗannan dokoki bari a sa su mu buɗe ayyuka ga matasanmu suna can ƙasashen waje suna raya ƙasa wata ƙasa, bari mu kirawo su nan aikin mi suka iya su raya ƙasa. Ba mu huɗu wannan baba, kana gani dai kullum sai haraji. A Nijar ba aikin da zaka zo ka ce a wuni gashi kana samun jikka 5. Dan adam yanzu kamar ni ya kamata a ce wuni na ci jikka 2 baba. Babu wani aikin da ƙasa ta zata bani in yi wannan. Ministori ba su huddawa hakan sai haraji. A ji tsoron Allah babu, wallahi muna tsoron ɗarmi, amma a riƙa duba talaka nan, wallahi wanda suke son ka 100% sun yi maƙiyan nan naka yawa. Amma ala dole so suke yan siyasan nan sai sun samu sun yi maƙalƙashiya, sun gwado wani kuranka saboda shi ko baba kuranka ba zai gani ba, saboda mun san kana yin iya naka ƙoƙarin, amma mun san akwai waɗansu waɗanda ba su son haka nan. Saboda ko zamanin Tanja Muhammadu ba dan da ya tsaye ba, kai da ya tsaye ma sai da aka samu inda suka kai shi ƙasa. Yau baba yana kabari, baba Tanja, a je a yi posting in shi a ga ikon Allah. Wallahi kayan ka samu wanda zaka ji ya gaya ma Tanja magana sai an jima. Amma ɗora wannan mana a gani ikon Allah, kan kama sunan shi, na ji an ce zaka kama mutane aiki kani aya bana ma kama ba. Kenan a kula baba, talaka yana can yana ta wahala baba, har sun mance wai su ƙasar su suna da kaza ma. Sai ya bar uwa, ya bar uba, ya bar ɗiya, ya bar ƴan uwan shi, je can ana tozarta shi ƙasar shi, kuma ku da kanku ba hukunci akwai kaza akwai kaza. Ana ministorin ba ku yi hankali da su ba. Yanzu baba an kwashi shekara 3, an tafi cikin ta uku, kun kusa i da uku. Amma yanzu matasan Nijar masoyanka baba, ministorin nan dai su sun ƙi huddu abin da zai taimaka ma talaka. Baba ko da yaushe abu sai juyi muke a wuri guda, muna muku fatan alkhairi.
Da gwamnati ya ce zai ɗau amsa in ka tai aje kuɗin ka wajen NITA Ko mai nita suna da yawa. Saura in namance su su min gafara. In ka ka aje kuɗinka compte à compte, compte à compte, in za a transfer, in za ka dépôt d'abord, in za ka dépôt, dépôt duk shi na da un taux de 0,5% jusqu'à an ka ce har miliyan 2. Ka tai dépôt, in ka tai dépôt, gwamnati zai ɗaukan 0,5% bisa ga abin da ka aje jusqu'à har miliyan 2, 0,5%. In kuma za ka transfer, wannan na ɗaya na hawa dépôt shi na da. In kuma za ka transfer, mai wannan transfer shi zan daga compte sai compte, daga compte sai compte, shi ma za ka biyan 0,5% jusqu'à 2 millions. In ya wuce 2 millions, lokacin nan na an ka ce gwamnati zai ɗaukan 5%. Jama'a, mutum nawa ne yau ga harkar 2 millions? 2 millions sai masu kuɗi. Kuma dama ai shi haraji wajen masu kuɗi na aka zo a amsan shi. Ina matsala nan ga? Babu wata matsala. Kuma shi harka transfer d'argent, harka nita nan, mai nita da wane wane da amana ta kowa take, suna da kundi wanda ga kula da su wajen banki, réglementation bancaire tana tsura musu ido, tana lissaye da su abubuwan da suka yi. In ba su yi abin bisa ka'ida ba, ita za ta kula da su. Don a taƙaice, bisa ga wannan harajin shi kan kanshi, gwamnati kamar kuzari na taimako na shi ka fiɗa ga talakawa. Cikin kowa ya san cikin lokacin da muke, lokaci na mugun lokaci, ƙasashen waje akwai matsala ga saura, kasuwanci sai a hankali, ga babban matsala kuma tashin hankalin ga na insecurity, na zaman lahiya, ana faɗi tashi. Yau jama'a, in talaka ba su kama ba, wa zai ta kama? Wasu za su zuwa su yi muna shi ho an wani shi ho kenan. Ƙasa na buƙata kenan mu jama'a, mutum shine ake ce ma kishin kai. Ai kishin kai, in baka yi kishin kai ba, wa zai yi maka shi? Yau jama'a, yau in an ka ce yau ka ba da kaza, gobe sai ka ta inda kaka so cikin ƙasar ga, na san da yawa za su yin shi, da yawa za su yin shi. Don ka jama'a, kai a bar ka rudani inda bai kamata ba. Shi harka haraji hakan na take. In za ka biya, in ka tai za ka biyan ko wani za ka sayayya da tsaban kuɗi, ba shakka ba wannan tana ma gyara kan transfert d'argent, tunda su nasu ana ɗaukan shi. Mun gani ko gwamnati kenan shi na kula da mutane ta ko'ina. Amma in an kiza ka kashin kuɗi, tsaban kuɗi, in sun yi shika 100 nan, shi ne wannan harajin nan ne kai shi ke kula da shi. Kuma an ka ce tsakanin 'yan kasuwa waɗanda impôt, Direction générale des impôts ta san da su a matsayin régime réel d'imposition. Shi na muka ce ma régime réel d'imposition. Akwai ƙarami zuwa 50 millions, au-delà de 50 millions, pardon, akwai babba au-delà de 100 millions. In ba shi cikin wannan matsayin kake ba, ba matsala da société, les sociétés d'État, les sociétés globalement prises, voilà. In ba shi ba, ba matsala. In ka ta yi sayan biyan facture ɗinka ta wuta, in ba ya wuce jika 100 ba, in ba ya wuce jika 100 ba, ko dala ba a tambanka, ko dala ba a tambanka. Wannan dokar da an ka ɗauka cikin loi de finance bisa ga masu transfert d'argent, mai nita, amana wani take, to an ce wannan takarda an ka ce an aza, an ɗaga shi sai wata 3 zai fara aiki. Yau an kai babbar réunion wajen prime minister, kuma an ka tsaida saboda wannan dokar da an ka ɗauke ta akwai shirye-shirye da yawa sai an yi shi. Su société sai an ba su lokaci na su tsara kansu. Mu kan kanmu, Direction générale des impôts, mu ma sai mun tsara na'urorinmu saboda a samu in wannan impôt din za a ɗaukar shi, a san ta ina za a sa shi.